Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma ka sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na sharhin dambe wanda ke zo muku a tashar Shagon Niga TV, wanda kuma a kusan zan iya cewa ko da yaushe daidai gwargwaro na kan zo da shi, wanda yau ma dai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake a sada mu a wannan shirin yau 23 ga watan 7, miladiya 2026. Gaza kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga kamar yadda ko da yaushe ne. A wanda kafin in ji ko ina, ko da yaushe na kan jinjina da gai kuma godiya ga dukkanin masu kallon mu ko ina a cikin faɗin duniya. Muna yin kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya samu dace. A haka zalika da dukkanin masu tallafawa danganin wannan shirin ko kuma wasu abubuwa dai ko in ce ke tallafa mu wannan al'ada tamu ta gargajiya da ita kaɗai ce ta rage mana yanzu da ke haskawa, wato dambe. Muna jinjina godiya gare. Haka zalika Alhaji na fiye dogon dila na garin Gusau, jinjina da ban girma gare ka. Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada, Alhaji Yahaya baban yara Sokoto mai gidan Alasan, kai ma gaisuwa da jinjina kuma zuwa a gare ka. Haka zalika kuma da ciyaman na Gurmaɗa na jihar Sokoto, Alhaji Aminu Fansi. Haka zalika Alhaji Sani Jaman Gurmaɗa ba gura-gura ba, ciyaman na kudu na jihar Sokoto shi ma Abubakar Dan Kaduna. Haka zalika har na Jamus duka da ina yawan kowa fata alkhairi, kyakkyawan kuma mika gaisuwa da ban girma zuwa gare su. Mutanen Kano ɗungurungun, babba da yaro, a mace da namiji, wanda ke kallon dambe da wanda bai kallon dambe, ina jinjina da gaisuwa da ban girma zuwa ga dukkanin al'ummar Kano. Fatan dai Allah Ubangiji ya sassaita mana wasu abubuwa da ke mu a da rayuwa, alfarma fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka sauƙaƙa mana lamari na faɗan daba wanda yana faruwa a ko'ina, iya wani wuri ya fi wani wuri ne dai. Ba tare ɓata lokaci ba, dukkanin wanda yake bibiya wannan tashar ya san jiya mun yi bayani, ya bayani akan dambe wanda aka saka a gidan Mamman Bashar Dalliti, wato jami'ar dambe ta Kano a jiya, wanda a duk da dai ba duka aka yi wasannin da muka faɗa ba, amma dai wasu wasanni sun kasance jiya masu kyau sosai. Sai ya dalili ko saboda an yi wasa jiya tsakanin ai kullum da babu alka oji, wanda wannan wasa ta yi kyau ba ma kaɗan ba, ɗauke da ɗini daman damben sosai, an yi ta yi bila adadin, wanda jiya ma dai haka aka tashi, duk da dai damben bai kisa ba, amma ya ɗauki ba daɗi sosai. Idan ba za ku manta ba kuma kwanan baya kaɗan a nawa gini ba hakan shagon mada ya bige dogon dogo cikin garin Sokoto. Sai dai wannan kisan ya zo da tangarɗa, inda a halin yanzu abin da yake a kai shine ba ba da wannan kisan ba, inda kwatsam sai gashi jiya sun buga wani damben cikin garin Kano shi ma wanda an yi ɗauke ba da fiye da dadda kowa yake tunani, wanda zan gaya muku dawa ce wadda ake ba idan mai gudu bayan da mai gudu ga wani nan kudu ta samu, wanda babu wani abu da ba zai iya yi ba, ƙwarin gwiwa kukudawa kawai yake nema, wato shine na nawa gini ba hagon shagon mada. Wannan matashin nan bin babu wanda yake jin tsoro dambe da shi, kuma dukkanin wani dan dambe da kake tunani wannan matashin dan damben zai iya bige, saboda me? Kun dai sani maka shine makashin Sangom ne, ya bige Sangom a Katsina, a kuma ya bige dogon baban zayar a nan cikin gidan damben jihar Kano, wanda je kuma kudu, wanda idan ma ka dai idan ka je baya yana daga cikin wanda suka je Roma a wannan Ramadan kisa biyu lokaci ɗaya, a lokacin da Ramadan yana da Ramadan ɗin shi da zafin shi, wanda wannan ba ƙaramin abin yin jinawa ne ba ga su ɓangaren kudawa. Gurma da su jarumai ba su kirguwa ai ga suna abu kamar dawa da yashi. A sai kuma dambe ɗaya wanda shine ya fi ɗaukar hankalin mutane, la haula wala quwwata illa billah, dambe tsakanin Alasan Garko Bahagon shagon yan sanda da kuma Sangom na Bahagon Alka Oje, wanda shi dai wannan dambe shi an yi kisa inda Alasan ya yi ma Sangom wani mummunan kisan da tun da Sangom ya fara dambe kowa ke ganin damben Sangom ya san bai taɓa ganin an bige Sangom kamar yadda Alasan ya mai jiya ba. Mutum dai ya zube yadda ka san an cire rayuwa daga cikin shi gaba ɗaya. Kuma mutane ku iya fahimta, duk wanda zai zo yana murna an bigi Sangom, bai kamata kai ka ga laifin shi ba. Dalili ko me? Wannan koyaushe yana faɗi, yana nuna cewa jarumi ne.
Kuma shi ma makashi din ne, saboda idan ba makashi ne ba, in wani banza ai ana kisa sosai, babu wanda ya damu da wani kisan. Saboda me? Saboda ba makashi ne ba. Ma Sangwam zaman shi makashi, wanda Sangwam daidai gwargwado, idan yau zan ce zan zauna in zano kashe kashen da yi Sangwam daidai gwargwado, shi ma ya je inda akwai wasu waɗanda sun jima suna dambe amma ba su kai wurin ba. Sangwam ya kai nan ya bi ya dafa a lafiyance wucewa shi, ya buga, ya buga, ya buga, kuma kowa ya sani Sangwam, wanda na san bakin jinin shi ya fa ga wanda ke baya san shi Jamus kenan ko kudu, ya samo asali ne ga kisan da ya ma Alasan da kuma Garko shi a sarkin dambe Alakanan Bello, wanda zan iya cewa kamar kwatankwacin abin da ya faru kenan jiya, yadda shi sarkin damben Najeriya a Alakanan Bello Sangwam ya mai cikin garin Katsina. To kusan zan iya cewa jiya haka aka yi. Bambancin shine dai Sangwam shi ya tafi ya faɗi ne a rairai, faɗo kwance sabon amarya, amma shi kuma sarkin dambe shi kuma ya faɗi jicce. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Wanda jiya dukkanin inda ka buga za ka ji wannan magana ake daidai gwargwado, wanda kuma wannan ba karamar nasara ce ba, kuma dukkanin mai kallo ya haƙuri. Wallahi Alasan ya ceto Jamus ga rasa masoya bila adadin, wanda wannan ya faru ne dalilin ne rashin buga dambe da Autan Mamaye na sarauta, wanda sai dai da ƙarshe aka hura ma shagon wurin Tunga Koba, wanda idan ba za ku iya manta ba, wannan abin ya taɓa mutane sosai ba ma kaɗan ba. Da yawa kamar yadda na shiga cikin gurubban iya ƙirga wa'anda za su ce sun bar sporting ɗin dambe akan wannan abin. Akwai wani gida mai gida a Autan Mamman, ɗan Lagos ne, a na manta sunan shi, amma dai ma'aikaci ne na soja, wanda jiya da bayanin da yake min cewa shi completely har wasa har sporting ɗin dambe ya fara hitarar shi. Wanda mai romai ba tun da caji shine Alasa, wanda ba shi ba kuma ko ni Shamsu Shagon ni gana ce haka. Autan Mamman dan dambe ne wanda a musamman damben sarauta nan da ya wuce, mafi yawan Jamus sun fi ba da ƙarfi da shi, musamman a lokacin da idan za ku iya tuna kafin har ya samu dama ya buga damben sarauta under punishment, gaba ɗaya duniya ta ta'allaka ne akan Autan Mamman. Ko Alasan yana nan, ko Alasan yana nan, Alƙalin Bello na nan, shi Autan Mamman wannan masoya dama yana da su, kowa ya sani. Haka zalika kuma aka zo Alƙalin Bello ba zai buga ba bana, gasar nan ba a fara ta da Alasan ba, wanda duk gaba ɗaya supporters Autan Mamman ake dubi. Aka zo wannan abin ya faru, wanda kuma wannan abin lamari ne na Allah. Idan Allah ya hana mana, zai iya zuwa ya baka wani wurin. Autan Mamman ya bai buga wannan dambe ba, amma kwanan sai gashi dan Jamus dan wanshi, wato Alasan, wanda wannan ba ƙaramin wa'azi ne ba. Ko jiya kun san na gaya muku Alasan ba a fara dambe da shi ba, amma yanzu yana final. Dogon dogo dambe da ya buga a sarauta, a damben sarauta ya bige yar kunama, shi ma yana final. Waye iya wannan? Allah kaɗai zai yi. Sangwam damben shi uku, ko duk ku ƙara faɗi, Sangwam gaba ɗaya damben bana Sangwam kawai ya kisa uku. Ba wai ina magana a Gurmaɗa ne ba, a gaba ɗaya Jamus, Gurmaɗa, kudu, Sangwam kawai ya kisa uku. Sangwam kaɗai ya kisa uku. Saboda me? Saboda ko da aka zo a semi final ɗin na quarter final ɗin, idan za ku tuna, Dogon Bahagon Zayyanu yana da kisa biyu, inda ya ɗauko hutu ne, amma shi sama shi da Dogon Shamsu. An nemi a yi kullum zai da Dogon Bahagon Zayyanu, a yi kullum bai nan. Dogon Bahagon Zayyanu kisa biyu yayi, wanda ya buge a shagon garkuwa Arna da Gaskiya. Na biyu kuma ya bige Mahaukaci shagon Babba, inda shi kuma shagon Auren Tunga bai yi kisa ma, amma da ya fidda a Silaka Bagon ɗan Najeriya da kuma ɗan Towa Ali ɗan Towa, wato shagon Sama'ila. Wanda idan ka ji kuma wurin shagon Jango, shi ma ya bige garkuwar Musan Kaduna nan, wanda a dambe shi na farko shi kuma ba kisa ba ne ba, a duro ne, inda ya bige ya fidda Makiyal da point, wanda gaba ɗayan su kenan dai, wanda da ya kisa ɗaya uku Sangwam ne, amma ga shi ba Sangwam yake final ba, dogon dogo ne. To wannan abin na Allah ne, Allah haka ya kaddara. Don haka wucewa kuma da shi kasanto shi Autan Mamman bai buga wannan damben ba, sai aka zo kuma Sai gashi Allah Ubangiji ya ƙaro wani abin daban har da ƙari. Gaba ɗaya idan ka ɗauki 'yan damben Najeriya kaf na Jamus kudu, babu wanda za ka ga iya ganin ya taka dambe da wasu mutane guda huɗu ɗin nan a yau a ce ya fita ba ka tabbaci Alasa kaɗai haka. Dogon Dogon Isiya, Dogon Bakon Zayyanu, Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangon. Wayannan 'yan damben, ko kana so ko baka so, kai ka san ko su suwaye a duniyar dambe. Akwai ƙarfi, akwai iyawa, dukkan wani abu da ake buƙata babu wanda ba su da shi. Amma su hudun nan fa Alasa ya bige su a jere a jere, babu mai kwatankwacin wannan banda Alasa. Da haka yanzu idan ana magana ta dambe ɓangaren da ya Jamus a yanzu, a janye kowa, Alasan shine tsaye, sai dai ka tsaya da mashi kowa gun shi. Wanda wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba ga Jamus, wanda wannan tabbas Alasan shi yanzu shi ya ceto Jamus, shi ya je ceto Jamus. Garda sun yi rashi na masoya bila adadin, wallahi da sun yi rashi na masoya bila adadin. Wani iya ƙirga kamar yadda na gaya muku, wannan na yana magana cewa ya daina supporting saboda Autan Mamman bai buga wannan can nan ba. Amma kuma sai gashi Allah Ubangiji ya ba mu sanya da mafi alkhairi, saboda dukkan nan da ka sani Najeriya babu wanda zaka iya ba tabbas. Idan aka ce min ga su an jero su kaf, a ce min ba ni tabbas wanda kake da tabbacin zai iya shiga su ya fita, to lalle idan na ce Alasan, to wannan zan sake kawowa shine misali Alƙanan Bello. Autan Mamman akwai wanda bai yi dambe da shi ba, Dogon Dogo Mai Takwasara. Da haka ba zan kawo shi a lissafi ba. Don ma shi Alasan har ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, da bayan Dogon Dogo sai da ya mai kisa. Kuma ko mutane ku fahimta, ko fa kisan da Alasan ya masan gwamje ya rama ne, saboda Sangon shi ya fara bige Alasan Katsina. Da haka yanzu ana wanwan ne tsakanin shi Dogon Dogo din da Alasan, wanda dai a kusan a zan ce dai wannan daukacin mutanen Jamus, wannan murna ta ku ce. Wanda shi kan shi wannan shirin a yanzu dai na Yahaya Baban Yara Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada ne. Wanda kuma still a dambe a rayuwa ina so mutane su daɗa fahimtuwa da wani abu ɗaya. A Sangon a yanzu, don ka bige Sangon yau, baka da issue na cewa gobe ba zai dama ba. Amma me, kamar yadda Hausa ne suke cewa mai laya ke mai zamani, to yanzu a duniyar dambe Alhassan shine mai zamani. Shi Allah ya ba wannan. Wanda idan ka je ɓangaren gurma da su kuma, misali akwai Dogon Dogo Mai Takwasara, akwai shi Sangon na Bagon Alka Oje, wanda ina kyautata su wani wannan su ne a sama. Wanda alhamdulillah kuma damben na jiya an yi an ƙare lafiya. Jama'a, ko yaushe babban abin da nake fara da shi ne Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ba abin da ya fi wannan. Ba zan fara da wani nake so Allah ya sa na a Allah ya sa a ƙare lafiya, a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya sa a yi lafiya an ƙare lafiya. Wanda ya kisa, congratulation. Wanda kuma aka bige, ba sai na gaya mai ba, shi ya sani dambe ne. Kuma bige shi din da ba aka yi shi zama misali ramuwa ce aka yi. Iyaka ne na je da ya fi muni. La hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wannan zan ce mutane da yawa suna nan sun kashe kunne don jin yaushe ne za a buga final na damben sarauta, wato date kenan, rana wacce za a buga, wadda zuwa yau ni dai ban ji ba. Kuma idan na ce ban ji ba, ba ina nufin ban ji a gari ba, a'a, shi wanda abin ya shafa shi zai ga da ya fidda rana zai gaya mun, ba sai ni na tambaye shi ba. Kuma fidda ranar da ke magana, kar mutum ya yi tunanin wa yana magana sai an ɗauki rana, ko gobe za ka iya jan ansa an ce ranar kaza za a zo a buga final ba. Wanda yau ma kuma insha Allahu a zuwa an jima akwai shiri wanda na shirya kayatacce wanda zan gabatar, wanda idan ka ɗauko damben sarauta completely ka aza shi ka ce the best, to zan ce ma Garkuwar Cindo, Alƙanan Bello. Garkuwar Cindo ya ci sau uku, inda Alƙanan Bello a Garkuwar Cindo ya ci sau biyu, inda Alƙanan Bello ya ci sau uku. Amma me waye fi wahala a damben sarauta? Ba a dan baye gaba ɗaya ba, a damben sarauta waye fi wahala a tsakaninsu? Wanda insha Allahu zan kawo muku su kuma da hujjoji akan hakan. Wanda a daidai wannan lokacin a yanzu akwai waƙa wacce shi Baba Audu Wazirin Ashafa kenan a zuban kiɗa na Katsina yema Alasan jiya, bayan da Alasan ya bige Sangon na Bahagon Alka'oje.
Wanda kuma koyau dai tun da dai jami'a ce, ina tabbacin za a yi wasu dambaye. Sannan kuma duk wanda ya san Gurmaɗa duniyar dambe ya san dan ka bige su yau, gobe za je za su zo su nemi fansa. Amma dai Allah ya sauwaka wannan fansa ta yau za ta samu. Don wallahi tallahi ba wai wani abu ba. Ni dai nake rabon da in ga an bige mutum irin haka nan yayi kamar an abin nan ɗin kaza. Kamar an, me zan ce? Kamar an kai ga kaza ɗin nan an sassuka itacen nan an gasa an aji ɗin nan. To na manta. Wanda shi ma na ga muku haka shi ma sangume ma Alƙanan Bello a cikin garin Katsina. To da haka duk mai yi dama duk mai bigewa akan bige shi. Wanda da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa dukkanin wannan 'yan wasan ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma fatan Allah ya samu dace. Dukkanin waɗanda suke kira na a yi haƙuri. Wani lokaci ba na ɗaga waya, wallahi bayan Allah ku sani. A mutane suna yawan yawaita yi min magana irin ka daina damuwa da masu zagin. To kamar wani bawan Allah daga garin Kawo Jijiya wanda ɗan Gurmaɗa ne, wanda shi ma kuma ya zo min da shawara. To ba wai kullum a yanzu dai abin da nake so in faɗi game da kiran waya ne kawai nake so in ba mutane haƙuri. Mabiyan lokuta akan kira ni da waya yanzu ban ɗauka, wallahi zagi, wallahi zagi. To irin zagin in yayi yawa baka san waye zai kira ka ba. To shi yasa yawan lokacin sai mutum ya tsarko. Amma ina bakin ciki ba kaɗan ba na cewa a kira ni ga waya ban ɗauka ba. Dalili ko shine ba na da buƙatar wani abu ya shafe ni na cewa a ai Shagon Niga ya ɗan fara tunanin cewa shi wani abu ne, shi yasa ya daina ɗaukar wannan waya. Kada Allah ya nuna mun wannan ranar. Dukkan wani abu wanda ya shafi na girman kai, Allah Ubangiji ka raba mu da shi. Amma wanda yake da girman kan, Allah ya raba shi da wannan girman kan nashi. Wallahi ni shine addu'a. Haka dan Allah ya haƙuri. Amma dai yanzu ina da shuwali tabbaci na cewa dukkanin wanda ya kira ni insha Allah zan ɗauka. Ko me ya zo da shi insha Allah zan haƙura zan ɗauka da a tafi. Fata ne rayuwa ce kowa da inda Allah ya tsara mai kuma inda Allah yake sai ya gan shi ta wani lokaci. Saboda haka wannan shiri da sadaukarwa ne ga Alhaji Yayya baban yara Sokoto da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada. Fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wanda da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.